Matasa sun kai bango matuƙa. Duk da haka, shugaban ƙasa bai ce uffan ba sai da ya ji matsin lamba. Mutane suna mutuwa da yunwa, mutane suna mutuwa saboda ba su da kuɗin da za su je asibiti a yi musu maganin ciwon da ke damun su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina son yi ɗan tsokaci akan yadda abubuwa suke faruwa a ƙasa ta Najeriya. An yi ta kiraye-kiraye akan wato gwamnati ta dawo da tallafin man fetur, wanda kuma halin da aka tsinci kai a ciki wato ya samo asali ne tun lokacin da shugaban ƙasa ya furta kalaman cewa ya janye tallafin man fetur a lokacin da aka rantsar da shi a filin taron Eagle Square da ke Abuja. 'Yan Najeriya sun daɗe suna wato fuskantar matsaloli daban-daban na matsin rayuwa a sakamakon cire tallafin man fetur, ganin cewa tallafin man fetur cire shi wato yakan shafi abubuwa da dama, kama daga kayan masarufi, abin da ya shafi sufuri da dai sauransu. A 'yan kwanakin nan wato halin ƙuncin da ake ciki, abin kullum sai gaba yake yi, ga kuma wato ita kuɗin ƙasar, wato naira kenan, ta ƙara taɓarɓarewa. Kullum dala tana ta mata wato dukan wa na kama, kullum dala tana wato biji-biji da naira a kasuwar hada-hadar kuɗaɗe na duniya. Matasa sun kai bango matuƙa, wanda sun ta kiraye-kiraye ga gwamnati akan ta yi nazari akan batun cire tallafin man fetur da sauran tsauraran matakan da ta ɗauka wanda suka jefa 'yan Najeriya cikin halin ƙunci. Matasa a Najeriya sun yi wato haɗin gwiwa, ba maganan arewa, ba maganan kudu, ba maganan addini, an haɗu tsintsiya maɗaurinki ɗaya, an ta kiraye-kiraye akan cewa gwamnati ta yi wani abu domin al'umma suna mutuwa da yunwa, amma gwamnati ta kunnen uwan shegu. Hakan ne ya sa matasa a Najeriya suka ƙudiri aniyan gudanar da zanga-zanga domin nuna ɓacin ransu bisa halin da ake ciki a Najeriya. Kowane ɓangare ka duba za ka samu akwai matsala. Ɓangaren ilimi, kowa ya san halin da ɓangaren ilimi ke ciki, abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Haka ɓangaren in ka shiga asibitoci, asibitocinmu suna buƙatar kulawa na musamman. Mutane suna mutuwa da yunwa, mutane suna mutuwa saboda ba su da kuɗin da za su je asibiti a yi musu maganin ciwon da ke damunsu. Bayan sanarwar da matasa suka fitar na cewa za a shiga zanga-zangan wato ƙasa baki ɗaya, 'yan Najeriya sun yi tsammanin gwamnati ta fito ta ɗauki wani matakin da zai sa matasan ba ma sai sun kai ga shiga wannan zanga-zangan ba, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa, babu abin da gwamnati ta yi. Har ya kai ga an fara gudanar zanga-zanga, an shiga rana na farko, an shiga rana na biyu, wanda kuma kowa ya ga abin da ya faru a ranakun zanga-zangan, abin da ya shafi yanda wato aka rinka wato fasa shaguna da kantuna da kuma kadarorin gwamnati, wanda wannan zanga-zangan da aka yi an samu asarar dukiya mai tarin yawa baya ga rayuka da aka rasa. Duk da haka, shugaban ƙasa bai ce uffan ba sai da ya ji matsin lamba. 'Yan ƙasa sun ƙosa lokacin da shugaban ƙasa zai jawabi yayi domin su ga menene zai furta, inda wasu da dama suke tsammanin cewa a wannan kalamin na shugaban ƙasa zai ce ya dawo da tallafin man fetur, ko da a ce ba duka ba, amma hakan bai samu ba. Shugaban ƙasa ya yi jawaban shi ba tare da ya taɓo wato jigajigan abubuwan da suka sa matasa suka bazama titi domin gudanar da zanga-zanga. Bayan kalaman shugaban ƙasa, zanga-zangan sai ya ɗauki sabon salo, waɗanda ma da fari ba su ma shiga zanga-zangan ba suka ma fito da ƙarfinsu. Matasa suka yi ta ɗaga tutan ƙasar Rasha